Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shin ba ki san shi ya riga da ya daɗe da shirya ma duk abin da kike jin tsoro a yanzun ba? A yanzun haka ya ce ba shi ba shiga cikin ƙasar Bihinar, muddin da gaske ba za ki bi shi ba. Zai ci gaba da yawon duniyarsa har mutuwa ta zo ta riske shi, tunda ke ma yana da tabbacin ke ma ba ƙasarku za ki nufa ba. Wataƙila kwa iya haɗuwa ko bisa tsautsayi ne wata rana. Zubewa ta yi ƙasa tana mai sakin kayan da ke hannunta, hawaye wani na bin wani a saman fuskarta ta ce da shi, a'a don Allah ka ce da shi kar ya salwantar da rayuwarsa a saboda ni, ba zan ji daɗi ba in har hakan ta kasance da shi. To in har haka ne ki dawo mu ci gaba da tafiyar mu a tare, ki ba shi gata da natsuwar da yake tunanin samu daga gare ki. Ki sanya shi cikin farin ciki da walwala. Ki ba shi damar da zai ci gaba da rayuwa, hakan shi ne maslaha kawai. Yanzu kana da tabbacin in har na bi ka muka koma zai yi farin ciki da hakan? Sosai ma fiye da yadda zan iya faɗa maki. Ya ba ta amsa a gaggauce, shi kenan mu je mu koma, zan rayu da shi a kowane irin hali kuma a kowane bigire. Kuma na shirya ɗaukar ko ma meye a kansa. Kuyanga Jazila cikin murna da jin daɗin hukuncin da ta yanke, ta kamo hannunta ta miƙar da ita tsaye tana mai cewa tashi mu je mu yi sauri, kar su yi zaton ba za mu dawo ba. Kanshi a duƙe yake saman ƙafafun shi ya ji saukar numfashinta sakamakon gudun da ta yi. Da sauri ya ɗaga kansa yana mai sauke idanunsa a kanta. Bakin shi har rawa yake wajen cewa da gaske kin dawo? Kin fasa tafiyar ki bar ni? Za mu rayu a tare? Eh na dawo zan zauna tare da kai, na shirya fuskanta ko ɗaukar duk abin da zai iya biyo bayan hakan. Ba zan tafi ba, ba zan sake cewa zan bar ka ba. Komai tsananin da zai fuskance ni. Na gode, na ji daɗin hakan. Kuma ina mai tabbatar miki da zan cika duk alƙawarin da na yi miki. Duk da cewa ni kaina rayuwata a cikin tsaka mai wuya take, amma ina mai tabbatar miki da zan kare taki rayuwar. Zan ba da raina fansa a kan taki rayuwar in sa ki farin ciki. Sannan in mai da ke har cikin ƙasarki bayan komi ya lafa. Na sani, tabbas za ka aikata hakan fiye ma da abin da ka ce za ka aikata. Mu tafi kar mu yi dare. Sosai wannan maganar ta Gimbiya Junaina ta yi ma Yarima Haisam daɗi. Kai ba ma shi ba hatta da su Nurain da ke tsaye a gefe suna kallon sa sun ji daɗin hakan. Ba tare da wani a cikinsu ya sake cewa komai ba suka nufi inda su Ali da Kare suke domin su ci gaba da tafiya. Ko da suka taho su da Kare suka ga sun taho tare ba ƙaramin farin ciki suka nuna ba. Duk suka miƙe tsaye suna jiran su ƙaraso. Duk da dai ba su san asalin dalilin da zai sa su tafi ba. Kawai dai sun san akwai dalilin da ya sa suke son tafiya amma ba su san ko meye ya faru ba. Nurain ya ce da Ali da Kare, ku zo mu ci gaba da tafiya kar dare ya mana a inda bai kamata ba. Tun da dai komai ya daidaita. Mun shirya ranka ya daɗe. Dama ku kawai muke jira. To mu tafi, mun shirya a kawo dawakan tafiyar. To amma wani hanzari ba gudu ba. Kafin Barde ya mutu, ya sanar da cewa akwai tarin mutane da suke bibiyar rayuwar Yarima Haisam. Kuma in haka ne bai kamata mu bi hanya ɗoɗar ba. Mu yi yanke mu bi hanyar da za mu isa can Bihinar ba tare da mun bi hanyar da mutane ko mu muka saba bi ba. Mu yi yanke? Kana ganin za mu isa har cikin masarautar Bihinar lafiya ba tare da sake shiga cikin wani tashin hankalin ba? Nurain ya tambaye shi, sosai ma kuwa, ba wanda zai iya tunanin za mu bi ta nan. Kuma hanyar ta ratse ce, za mu yi saurin isa fiye da mu bi hanya ɗoɗar. Za ma mu iya isa cikin daren yau kafin safiyar gobe za mu shiga cikin garin ta ƙofar kudu, inda kai tsaye za mu ga kanmu a kasuwar garin. Amma fa akwai kwazazzabai da kuma ƙananun rafuka duk da dai ba wani girma ne da su ba za mu iya tsallake su da ƙafa. Ba matsala in dai za mu isa gida lafiya ba wata damuwa mu tafi kawai. Allah ya sa mu sauka lafiya. Nan fa kowa ya ɗauki duk abin da yake mallakinsa suka hau dawakansu suka tafi. Garbati, da gaske kake abin da kake faɗa ko kuwa shaci faɗi kawai kake sanar da ni? Na rantse maka har da raina ba shaci faɗi nake sanar da kai ba. Na tabbata da akwai abin da ke faruwa a cikin wannan masarautar. Gimbiya Junaina ta ɓace, ko.
Ko kuma in ce maka ta gudu sakamakon auren dolen da Malikat Juwairiya ta shirya yi mata. Wanda bokanya Aziza ta kawo wannan shawarar da nufin wai za ta cire mata aljanun da suke a jikinta. A lokacin da suka fita domin neman ta, sun fita da Malikat Juwairiya, amma ina mai tabbatar maka da har kawo zuwa yau ba mu sanya Malikat Juwairiya a ido ba. Ba ita Malikat Juwairiyar ba, ba ita babu Gimbiya Junaina. Dukkaninsu babu wanda ya dawo har yanzu. Gara ita ma Gimbiya Junaina na samu labarin ɗan sarkin Bihinar, ɗaya daga cikin fursunan da Sarauniya Junayya ta tsare ne ya tafi da ita. Amma Malikat Juwairiya har yanzu ba mu samu wani labari game da ita ba. A duk lokacin da ka tunkari sashinta, za ka riski tarin dakaru na gadin ƙofar. Ba sa barin kowa ya shiga sai wasu bayi amintattu na Sarauniya Junayya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin musifa ce, me kuma ke shirin sake tunkaro mu? Wane hali Malikat Juwairiya take ciki? Ina kuma Gimbiya Junaina? Me yake faruwa da ita, wace irin rayuwa take gudanarwa? Ka gafarce ni ya shugabana, amma ba ni da amsoshin waɗannan tarin tambayoyin naka. Uwata fa mahaifiya ita ake zaton wannan hatsabibiyar ta cutar. To me ta yi mata? Ina ta kai min ita? Wane zunubi ta aikata da zai sa su cutar min da ita? Tabbas ba makawa ba zan taɓa yafe miki wannan zunubin da kika aikata ba. Sarauniya Junayya, sai kin biya bashinta.
Wannan alƙawarina ne, sai kin gane kuranki a duk ranar da ta kasance ni ke a sama ke ce a ƙasa.
Ya ɗan tsaya yana mai share 'yar ƙwallar da ta zubo masa a idonsa, kana ya ce, Garbati, yanzu ba wata hanya da za ka bi komi ƙanƙantar da ka je ka yo min bincike a cikin sashin Malikat Juwairiya? Ka ga ko dai ƙarya ne tana nan? Na rantse maka da abin da zai kashe ni, gaskiya na faɗa maka. Ban tunkare ka da zancen ba har sai da na tabbatar da sahihanci da ingancinsa ta wuri daban-daban. Ka san dai ban taɓa yi maka ƙarya a kowane irin lamari ba. Na sani Garbati, tabbas kai amintaccen hadimi ne. Don abin da nake so da kai yanzu, ka natsu sosai ka maido hankalinka akan abin da zan faɗa maka. Wani aiki za mu yi da kai na sirri mai matuƙar hatsari, wanda yake da buƙatar natsuwa da kuma taka tsantsan. Hakan ne ya sa na ce a turo min kai mu yi aikin a tare da kai, kuma cikin sirri. Aiki kuma? Wane irin aiki ne ya shugabana? Allah ya sa bai fi ƙarfina ba. Ba wani aiki ne za ka min ba, taimakonka kawai nake so. Ina son ka yi min jagora har zuwa ɗakin ajiya na wannan masarautar. Ka duba min hanya har zuwa mu isa cikin ɗakin da akwai abin da zan duba a cikinta, wanda zai taimaka min wajen saita wannan masarautar domin komai na cikinta ya lalace. Yanzu haka ba ni da damar bayyana kaina a cikin. Sosai Garbati ya fito idanunsa waje tamkar za su fito waje, tare da cewa, shiga ɗakin ajiya na wannan masarautar? Hakan fa babban kuskure ne da kai tsaye zai jefa mu cikin tashin hankali har a kai ga yanke mana hukuncin kisa. A'a Garbati, kar ka tada hankalinka, ka nutsu mu bi komai a hankali. Ka san ba zan jefa ka cikin halin ƙaƙa-ni-kayi ba. Ina ji ina gani. Ni kaina mai kore duk wani abin ƙi ko na cutarwa da zai tunkare ka ne. Ma damar ina da halin haka, ina mai tabbatar maka da babu abin da zai faru da kai. Na shirya yadda komai zai kasance, ko da tsautsayi ya ritsa an kama mu. Na shirya yadda zan tsame ka daga cikin duk abin da ya faru. Ba zan bari komai ya same ka ba. Bare ma ina kyautata zaton ba abin da zai faru. Kawai abin da nake so da kai ka aminta da abin da na zo maka da shi, ba tare da kokwanto ko tsoro ba. Cikin sanyin jiki Garbati ya ce da Yarima Ishmal, rayuwa ta fansa ce a gare ka ya shugabana. A shirye nake in aikata duk abin da ka umarce ni da shi, ko da kuwa zan rasa raina a tafarkin shi. Sosai Yarima Ishmal ya ji daɗin furucin da ya fito daga bakinsa, ya ce da shi, na gode. Na gode Garbati, na ji daɗin amincewar da kai yanzu. Abin da nake so da kai, ka bani kayanka na bayi in sa, daga nan sai ka fita ka je ka duba min hanyar da za ta sada ni da ɗakin ajiyar kafin ka dawo. Na gama shiryawa. To shi kenan, ina zuwa. Nan ya duba cikin 'yan kayayyakinsa ya samo masa wasu masu ɗan dama a cikin kayan shi ya sa kana ya fita domin ya ga yanayin yadda hanyar take. Bai wani jima ba sai gashi ya dawo kamar an koro shi ya ce da shi, tabbas akwai matsala. Domin kaf hanyar da za mu bi zuwa wannan ɗakin zagaye yake da dakaru.
Mai yiwuwa sai dai mu bar wannan aikin zuwa wani lokaci. Ka ga Garbati, dare ya fara yi. Dole duk hanyar da za mu bi mu bi ta wajen ganin mun samu abin da muke so kafin wayewar garin gobe. Duk inda suke nan ba da jimawa ba za su so su huta. Don haka mu ɗan jira zuwa wani lokaci, zuwa anjima sai mu fita. To yanda ka ce mai gidana. Haka suka zauna jira na wani lokaci mai tsayi sannan suka fito.
Gami da tunkarar ɗakin ajiyar cikin sanda. Allah ya taimake su sanda za su wuce ta gurin, dakarun da suke sun sha sun yi mankas. Hakan ya sa suka salallaɓa suka wuce salin alin ba tare da wata fargaba ba. Cikin ikon Allah suka shiga cikin ɗakin ajiyar, bai zame ko ina ba sai gurin da ya san nan ne wurin ajiyar hatiman. Sai dai wayan ba su ba dalilinsu. Nan fa hankalinsu ya tashi ya dugunzuma, suka fara hargitsa komi na cikin ɗakin. Amma ko mai kala da shi ba su gani ba. Har asuba ta gabato ba su haƙura ba, sai daga ƙarshe suka tabbatar da babu shi a cikin ɗakin. Sannan suka fito daga cikinsa. Ba wai dai sun gaji da nema ba, kawai dai suna tsoron kar sanyin asuba da ya fara hurowa ya bugi waɗancan dakarun da suka sha suka yi mankas. Ya nufi ɗakin Garbati ya canza kayan da ya zo da su ya fita ta inda ya shigo. Wai lafiya kuwa? Tun da ka dawo daga cikin masarautar nan taku na ganka cikin matsananciyar damuwa. Ga yawan tafiya, dogon tunani da kake. Me yake faruwa, ko dai wani abu mai girma ya faru ne wanda ka samu labarin shi a yanzu? Malam Musa ya tambaye shi. Ina cikin tashin hankali abokina. Mahaifiyata ta ɓace ɓat, tamkar wata allura a cikin ruwa ko turɓaya. Sannan ‘yata Gimbiya Junaina ta gudu sakamakon tursasawar da Sarauniya Junayya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.